Allah ya kai mu 2027, in dai haka Tinubu zai ci gaba da mulki, to wallahi sai mun kada shi, wallahi sai mun kada Tinubu.
Wannan bawan Allah, mu gani cewa an mashi adalci wajen shari'a. Wannan shine abin da muke nema. Tunda kuma ba kishin kai yayi ba, ba kuma ana tuhumar shi da wato ƙoƙarin kau da gwamnati da ƙarhi, saboda haka ana iya ba da belin shi, illa a amshi fasfot nashi, shi kenan ya zauna Najeriya a ci gaba da shari'a. Jama'a, wannan shine abin da wannan bawan Allah ya cancanta, kuma mu ci gaba da neman lallai haka za a yi mashi. Kuma wannan shine ra'ayin mutanen duk wanda ke ƙauna Allah, wannan shine ra'ayin shi.
Yan jarida, kamar yadda mai girma cewa mai bayani ya faɗi matsayinmu, mu ƙungiyar dattawan jihar Katsina muna kira ga shugaba Tinubu da ya gaggauta sakin ɗanmu Professor Usman Yusuf. Professor Usman Yusuf ɗin nan ba laihi ya ba mu a zuwa kasuwa. Inda ta abin nan mu abin da muka sani, tsarin mulki ya ba shi dama ya magana yadda ya ba kowa. Mutane na magana daga ko'ina, Yarbawa na magana, Hausawa na magana, Inyamurai na magana. Gwamnatin nan tana ce ma mutane dudduge, tana takamar tana demokradiyya, amma ta hana mutane 'yancinsu. In tsarin mulki ya ba da 'yancin cewa mutum yana iya faɗa abin da ke bakinsa, to bai kamata ba a ce don ka faɗi ra'ayinka a je a kama ka. Idan da gwamnatin nan tana da hankali, tana da wayo, mutanenta na da tunani, duk lokacin da mutum ya magana ya ce gwamnati ba ta daidai ba wuri kaza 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 kaza, ba kama shi ya kamata ta yi ba. Sai su duba magana da ya shin da gaske ne. In akwai abin da ba daidai ba, sai su yi ƙoƙari su gyara. In kuma suna ganin daidai daidai suke yi, shi ne bai sani ba, sai a faɗakar da jama'a a ce wani ya ce ba mu yin daidai, amma ga abin da ya sa muka yi kaza muka yi kaza. Shi ne demokradiyya. Ko ba inda ba a wannan a duk duniya. To don Professor Usman Yusuf ya zo ya ce ga yadda ya kamata a yi, ga yadda ya kamata a yi, gwamnati ta yi kaza ba ta yi kaza ba mai kyau, bai kamata a kama shi ba. So wannan kama shi da aka yi bai mamu daɗi ba, kuma muna kira ga gwamnati ta gaggabta sakin Professor Usman Yusuf, saboda babu laifin da ya mu a madadinmu da madadin ƙungiyarmu ta dattawan jihar Katsina da kuma madadin mutanen jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya, saboda shi mutumin nan ɗan Najeriya ne, ya nuna ɗan Najeriya, yana aiki shi a Amerika, aka je aka jawo shi. Ko a Amerika ba su da yawa irinsu. Likita ne ƙwararre, an je an ɗauko shi an ce zo ya taimaki Najeriya, ya zo yana taimakon Najeriya saboda yana neman ya gyare-gyare. Waɗansu mutane wanda ba su son gaskiya suka sa aka raba shi da aikin nan. Duk da haka bai koma Amerika ba. Amerika yanzu haka tana sai ya koma, ya kiya, ya zanna da ya gyaggyara abubuwa, ya riƙa taimakawa da shawarwari. To yana ba da shawara kamar yadda wasu mutane ke ba da. An zo an kama shi, an je an kulle. To mun samu labarin an kai shi kotu yau, an ɗaukai an kai shi Kuje prison kamar criminal. Wanda ke kashe jama'a suna sata biliyoyi, trillions, duk ga suna suna yawan su. Wasu ba suna cikin gwamnatin nan, wasu suna National Assembly. An kama su, wasu ma an kai su An ɗaure su, amma aka yahe musu, aka sako su, sun saci dukiyar mutane ne. Balle shi da yake ba da shawara cewa kar ai kaza, a yi kaza, kar ai kaza, sai a kama shi. To muna gaya ma Tinubu, wallahi ƙuri'ar da ya samu a Najeriya wadda ta kai shi wannan kujerar miliyan 8 ne, miliyan 5 daga arewa ne. Ba kuma duka mutanen arewa suka fito zaɓe ba, amma yanzu kowa ya kakkaɓe katin shi, wanda ba su yi rajista ba za su yi. Kuma mun ƙara hayayyafa, mun ƙara yawa, wallahi kowa zai ɗauki katin shi. In Allah ya kai mu 2027, in dai haka Tinubu zai ci gaba da mulki, to wallahi sai mun kada shi, wallahi sai mun kada Tinubu. Saboda haka ya kamata ka sani, Tinubu, mutanen da ke zuga ka kana yin wannan wulakanci, kana cin fuskan mutane, ka ɗaura wannan, ka saki wancan, ka kama wancan, wallahi ba malamai kake amfani da su ba da sarakuna, kowa za ka kawo ba ka iya ba 'yan arewa. Shugabana ya faɗa, ya ce idan ɗan arewa aka kai shi ga bango, to wallahi tallahi abin da zai biyo ba ba kaɗan ba ne. Don haka muna baka shawara ka sake tako. Wallahi 'yan arewa sun gaji wannan wahalar da ake, ana mutuwa, mutuwa ake ba, mutane na gudu suna bari iyalansu. Tinubu, ka shiga hankalinka, wallahi tallahi ba za mu yarda da wannan ba. Kuma wannan ɗana mu Usman, Professor Usman Yusuf, a gaggabta sako shi, a gaggabta sako shi. Wannan shine shawarar da za mu ba da a madadin ƙungiyar mu ta dattawan jihar Katsina. Muna baka shawara, idan wasu ne ke zuga ka cikin ma'aikatanka, to ka tattace su, ka kore su, saboda ba su gaya ba gaskiya. Salamu alaikum.